Alaikum salam, da fata an yi lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke magana, daga ina?
Sunana Nuruddin daga garin Bauchi.
To, Malam Nur, barka da shigowa.
Yawa.
Na'am.
Ranar na kira, Allah ya sa network ɗin bai da kyau, amma yanzu alhamdulillah na ji network yana da kyau.
Eh, na ji.
Tambaya ta nan ba.
Na'am.
A Qur'ani Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu.
Na'am.
Mun samu umarnin yin ruku'u da sujjada.
Na'am.
Amma a cikin Qur'ani ba mu ga yanda aka ce mu ruku'u ɗaya mu sujjada guda biyu ba.
Na'am.
To amma a cikin hadisi kuma mun gani.
Na'am.
Don haka wannan ita ce tambaya ta. A ina ne a Qur'ani aka ce mu ruku'u ɗaya mu sujjada kuma guda biyu a duk raka'a?
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin.
Haka yake.
Allazi yaraka, Allah shi shine yake kallon ka kai Annabi Muhammad, hina taqumu, lokacin da kake miƙawa, wa taqallubaka, da kuma jujjuyawa da kake yi, fi sajidina, a cikin masu sujada. Ashe yin sujada shi ba ɗaya bane, akwai taqallub. Me ake yi nufi da taqallub a Larabci? Shine zuwa da dawowa.
Ƙwarai ku.
Ka fahimta?
Ina ji.
Sannan sai shi kuma ruku'u can dama ka kawo shi, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujada, wa'budu rabbakum, ku bautatawa ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, dan ku ci nasara. To amma ba a ce wa taqallubaka firraki'ina ba, ita ruku'u ba a faɗi wannan ba, amma ita sujada sai aka ce wa taqallubaka fis sajidin. Na san ka ji wannan magana ko?
Eh.
To zan ma tambaya ɗaya ni ma talin tal.
Eh.
Eh, jira ka ji.
Ka warware mun.
Eh, ni ma tambaya ɗaya ce zan yi maka. Yau ka yi sallah.
An san tukuna.
A na baka amsa ni kowa ya ji mana.
Baka ba.
Tambaya ɗaya ce zan maka yau.
Baka ban ansa na.
Yau ka yi sallan isha'i?
Dakata.
Yau ka yi sallan isha'i?
Da na aika mun tambayar da kake so.
Eh, ka yi sallan
Allah zai umarni da ya bayar, ai ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. Kaga umarni ne wannan da Allah ya bayar, ya ce ayi ruku'u. Kuma ya ce ayi sujjada. To wani aya ne ya ce mana mu yi ruku'u ɗaya, mu yi sujjada biyu? Wannan ayan da ka ja din. Allazi yaraka hina taqum. To wannan ayan ba
Sake karanta ta, sake karanta ta, ya kace? Sake karanta ayi. Sake karanta ayi. Na ji kama ka mata targaɗe ne. Kada mu tashi wa'azi kuma ba ayi Qur'ani da targaɗe. Ko ɗanka ya targaɗe ya kama gyaran targaɗe. Sake karanta ayi, ɗan uwa.
Shi sujjada biyu. Wannan ba dalili bane. Allazi yaraka hina taqum. Haka ne, wa taqallubaka fi sajidin.
Innahu huwa samiul alim.
Haka bane ayan?
Eh, innahu huwa samiul alim. To ta
To wannan ayan ba zai zama ce
Eh, yanzu ai ka manta.
Cewa shi ne ake nufin cewa shi a har ka ji.
Yawa, yanzu Ina zuwa.
Wannan ayan ba zai zama shi ne ake nufin kai ruku'u ɗaya kai sujjada biyu ba, amma a cikin hadisi manzo Allah ya faɗa, ya ce ayi ruku'u ɗaya ayi sujjada biyu a kowace raka'a. Haka annabi ya faɗa. Don haka ina tabbatar maka addini in dai zaka yi addini ba hadisi, wallahi ba za ka iya ba, sai dai kai abin da ga dama.
Yanzu Yanzu ai ka man tambaya ko?
Eh, na ma tambaya.
Masha Allahu. Kuma ko ka fahimta ko baka fahimta ba dai na ba da amsa, ka gane na ba da amsa, ta yi ka gane, ta yi baka gane ba ko? Ta yanzu ka fahimta, ta yi baka fahimta ba. Eh, ayar Qur'ani na ja na faɗi, ta yi ka gane, ta yi baka gane ba. To dama shi ganewa shi kuma wani labari ne na Allah. Amma ina so in maka tambaya ɗaya ne talin talkahin ka sabka. Ai yanzu ka yi sallar isha'i ko?
Sallan isha'i?
Eh, ka yi sallar isha'i yau, na sani ai ko?
Insha Allah.
Raka nawa kai?
Raka'an sallan isha'i?
Eh, raka'o'i nawa kai?
Yawwa, to raka nawa ake yi? Kai nawa kake yi?
Hudu ne nike tambaye ka dai, nawa ka, ina son ka sani, ka faɗi mana mana, ba huɗu kai ba?
Oke, huɗu kake yi kai?
Eh, kai din huɗu kai ko?
Oke, a Qur'ani akwai inda aka ce ayi raka'a
Ko ba huɗu kai ba?
Hudu kai ko ba huɗu ba?
Qur'ani akwai inda aka ce ayi huɗu.
Hudu kai ko?
Qur'ani akwai inda aka ce raka'a huɗu.
Eh, ai shine yanzu nake so in tambaye ka, ba ka tambayan bai zama maka tambaya. Ai na san tambaya ce kake tsoro, baka so in ce ka jawo man hadisi da ya baka umarnin kai wannan sallah, ya ce yi isha'i raka'a huɗu. Wannan hadisin kawai shi nake so yanzu, jawo man shi. Ba ka yi sallah ba kai?
To dakata.
A'a, ka yi sallar isha'i raka'a huɗu ko?
Na yi sallan isha'i raka'a.
Yawa, to ka san Yawa, ka san umarni kuma a Larabci a bada umarni a ce yi sallah azhar raka'a huɗu, yi sallar isha'i raka'a huɗu.
Tabbas.
To kawo wannan hadisin da ya ce maka yi isha'in na raka'a huɗu, jawo hadisin.
To harin gama wani abun kare ka.
Jawo hadisin kawai mana. Ja hadisin kawai, ka ja shi ka ce ga inda hadisi aka ce Annabi ya ce yi sallar isha'i raka'a huɗu. Ja wannan hadisin.
Addinin Musulunci shi suna
Saurara ka ji, ka ja wannan umarnin mana.
Manzala.
Ai shi, saurara ka ji, ai shi hadisin ne ya ce maku, hadisin ne ya ce iza amartukum bi shay'in min dinikum fakhuzu bihi. Hadisi ya ce in na umarce ku da abu aka ce Annabi ya ce, to ku yi wannan abun. To yanzu jawo mana wannan hadisin wanda ya bada wannan umarni cewa yi isha'i raka'a huɗu. Daga nan kaga sai ka faɗi ta sallar asuba, sai ta azhar, sai ta la'asar, shikenan sai mu ji su. Ashe ma a hadisi suke, mu ji su na sallah biyar. Kana da hadisin nan, dan uwa, ko baka da shi?
Yawwa. Idan ga ma akwai hadisi mana.
Yau to jawo shi. Jawo hadisin kawai, kakka tsaya bata lokaci, ka jawo hadisin tunda akwai shi, ai abu ne mai sauƙi jashi.
Sai da dalili tabbas. Yawwa. To harin shi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kadai umarni ba ne yake zama sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dace ka san da wannan. Kuma wallahi ka sani. Sai ka ganganta. Ba kadai umarni ba ne manzo Allah ce kai kaza ba shi ne kadai.
Yanzu kana da wannan hadisin da ya bada wannan umarnin ko baka da shi? Shine tambaya ta dai, kana da shi ko baka da shi? In baka da shi, kaga rusa wani hadisi ne kake, domin shi hadisin ne ya ce maka a cikin Muslim, ya ce iza amartukum bi shay'in min dinikum fa khuzu bihi. In na umarce ku da abu ku yi shi. Annabi ya ce in ba umarta ku ye ba ka ku yi. Yanzu tambayar da nake maka, kana da hadisi da ya ce maka yi isha'in na raka'a huɗu, ko shi ma baka gan shi a hadisin ba, kawai tsaba hadisi ya burge ka shi yasa baka gani ba, amma kake zaton abun na ciki?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ka taka ji a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka san ya
Kakka bani wannan labarin, in labari ne ina da shi yahi dubu. Yanzu ba ni wannan umarnin kawai, kana da umarni ko baka da shi? Kana da wannan umarni?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana da wannan umarnin ko baka da shi?
Akwai ta.
Yau wato jawo hadisin kawai, jawo hadisin.
Hadisin manzo Allah sallallahu yawa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Eh, ai ka ji sunan huɗu ciki cewa haka. Wannan hadisi fa shine kwara ɗaya, wai sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah, ba shine ka jawo yanzu ba. Fassaran hadisin dan kan wanda bai san fassara ba ya ce ga nan ya kawo hujja. Tsaya ka ji shi wannan hadisin, fassara mana shi. Tsaya ka ji cewa ya sallu, bari mana shi hadisin nan ta yi sallu. Saboda haka yanzu ƙarfe 10 ta yi, mun ma fasa tashi, dan haka abu ya zama muƙabala. Tashi na ƙarfe 10, jama'a ku yi haƙuri, za mu tsaya mu ci gaba da wannan muƙabala mu kai ƙarshen ta. An fasa tashi ƙarfe 10, 10 ta cika. Dan uwana.
Eh, ina ji.
A'a, bai gudu bai na nan. Tambayar da na yi maka shine wannan hadisin da ka ja yanzu cewa ya sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Mu ma dama Qur'ani ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ku koyi da Annabi, duk wannan muna da shi a Qur'ani. Yanzu abin da nake nema da kai, mu ji sunan isha'i, mu ji sunan raka'a huɗu, mu ji umarni cewa Annabi ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu. Sannan kaga daga nan sai mi, sai asuba, ita ma ku yi ta raka'a huɗu. Yanzu tunda da isha'i kai yanzu nan yanzu kai ta, kaga baka ce mai heda ka diba littafi ka kai isha'in nan. Ita sallah kullun sai kayi. Yanzu sallar nan haka nan kake yin isha'i kullun, baka da hadisin da ya baka umarnin raka'a hudun nan?
A'a, to hadisi manzo Allah ba an ga yayi kuma sai an samu wani umarni. Menene hadisi?
Oh, a'a, kai ka taba ganin Annabi?
hadisi a
Kai ka taba ganin shi? A ka gan shi sadda yayi?
Ni ban gan shi ba amma.
Yawwa, to yanzu ai ana neman hadisi ne da ya bada wannan umarni, ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu. Yanzu shine zaka jawo mani manzon Allah ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu. Yanzu wannan kadai zaka jawo man sai mu ci gaba.
Da iyali ko ba da iyali?
Tsakaninka da Allah kana da shi ko baka da shi?
A'a, ya dakata ka ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya faɗa a Qur'ani wa iz gadawta min ahlika
Nan fa labarin yaƙi ne, dan uwa.
Mu'minina.
Yaƙi ne wannan, labarin yaƙi ne. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Ba labarin sallah ba ce akai kai lokacin da manzon Allah ya sabko ya je ya tsaye da sahabban shi wurin yaƙi. Ban ma ji sunan sallah ba kwata kwata, alama sallah ma babu ita wurin. Yanzu an hwasa maganar sallah an koma kan maganar yaƙi.
Okay, a'a, ba haka bane.
Dama
Manzo Allah na da iyali. A'a, ka tsaya ka ji. Manzo Allah na da iyali, yana da sahabbai, yana da mata.
Yanzu saurara ka ji.
Haka matansa ta hadisi cewa manzo Allah ga yadda sallah yake.
Yanzu zancen matan annabi, Tsaya ka ji, zancen matan annabi da iyalan annabi da naka iyalin da matanka ban tambaye ka su ba. Yanzu labarin da nake ma, sallar isha'i umarnin ta raka'a huɗu kawai, ita zaka ce mani ga inda hadisi ya ce ku yi sallar raka'a huɗu. Shi kadai nake nema wurinka.
Mu da muke aiki da hadisi, ai mun yi aiki da abubuwan da matan manzo Allah suka tabbatar mana, aka rawaito da gare su. Don haka kuma
Yawa, to shi nake nema yanzu, abinda aka rawaito ne shi zaka karanta man yanzu inji. Na yadda jaman inda aka rawaito din, ai yanzu shi nake nema wurinka. Ka ce an ce manzo Allah ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu, ba abinda aka rawaito ka yadda da shi ba, jaman shi. Ja shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
Ja shi malam man, abinda aka rawaito ka jawo man shi.
Ya yi sallah da sahabbansa, kuma matansa ta rawaito.
Wai baka san sunan huɗu da larabci ba? Sunan huɗu da larabci arba'a. Tsaya ka ji kai, sunan huɗu da larabci arba'a, ka sani ko baka sani ba?
Dakata ka ji.
Ka san sunan huɗu da larabci ko baka sani ba?
Allah, dakata.
Arba'a sunan shi. To ja hadisin kawai mu ji ya ce ku yi sallah, kamar ka ce sallu salatal isha raka, wato arba'a raka'at, shine kawai zaka jawo mani.
Okay, wato addinin musulunci sai an samu wannan umarnin tukuni zai zama shine addini.
Ai hadisi ya tabbata shi Allah ma abin da ya gaya mana, alalahul khalqu wal amru, halitta ta Allah ce, kuma shi yake ba halitta shi umarni. Kuma a hadisin kuma na Muslim ya ce an ce annabi ya ce in na umarce ku da abu to ku yi shi. To yanzu wannan umarnin shi muke nema a hadisi. Mu aje Qur'ani yau gehe guda, ka kawo mana kawai wannan umarnin a hadisi. Dan uwa, tsakaninka da Allah kana da wannan umarnin ko baka da shi?
Ai hadisi manzo Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. To sahabbai sun rawaito gashi yanda yake, ko annabin bai da sahabbai ne?
A'a, wani yawa, to sahabin da ya ruwaito yanzu shi zaka gaya mani mana, ka ce sahabi wane gaya ya ce annabi ya ce ku yi sallah raka'a kaza. Ai yanzu ka yadda sahabi ya ruwaito ko?
Ba ya ce ba. Ai annabi, ai wannan hadisin sallah a game da rako'i ba sai ma annabi ya ce ba, sabila da kullun yana yi ana Sai ya faɗa ba, ana gani.
Oh, bai faɗi. Eh, yanzu kai Yawa, zan tambaye ka, kai yanzu ka ga annabi?
Ana gani a aikace. Ni ban gan shi ba, kai ka gan shi ne?
Yawa, amma kai ka yarda da hadisin da aka ruwaito ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu? Ai ka yarda da wannan hadisin ko?
A'a.
A'a.
Aka rawaito, eh.
Eh, ka yarda da shi ko?
Na yarda.
To jawo shi, jawo shi, jawo shi.
Yanzu haka baran abinda nake ciki ba, baran iya ka maka hadisin ba, amma hadisin
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين.